Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da warhaka, barkamu kuma da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na labaran Channels wanda ni Abubakar Salihu zan jagoranta. Hukumar da ke yaƙi da masu yi wa tattalin arzikin ƙasa ta annati ta EFCC ta ce ta kwato naira biliyan 30 daga wurin dakataccen akanta janar na tarayya Ahmad Idris. Shugaban hukumar Abdulrashid Bawa shine bayyana hakan ga manema labarai a fadar shugaban ƙasa da ke Abuja. EFCC tana tuhumar Ahmad Idris da wasu mutane a bisa zargin su da sace naira biliyan 109. Hukumar na zargin Ahmad Idris da karkatar da kuɗin ta hanyar yin amfani da abokai da iyalai da sauran hanyoyi. EFCC ta ce an yi amfani da kuɗin ne wurin gina rukunin gidaje a Kano da Abuja. An kama Ahmad Idris ne bayan da ya ƙi karɓar gayyatar da EFCC ɗin ta riƙa aika masa domin tuhumarsa akan zarge-zargen da ake yi masa. To a nan ma wata babbar kotun tarayya da ke Abuja ta tsare Ali Bello, dan uwan gwamna Yahaya Bello na jihar Kogi, a gidan yari akan zarginsa da satar naira biliyan 10 daga asusun gwamnatin jihar. Kotun ta ba da umarnin tsare shi a gidan yarin Kuje ne bayan da hukumar yaƙi da masu yi wa tattalin arzikin ƙasa ta annati ta EFCC ta gurfanar da shi akan haɗa baki da jami'in kuɗi na gwamnatin jihar Abdulsalami Hudu wajen cire kuɗaɗen tare da wato tare suka kai wa wani ɗan canji ya canza musu domin biyan bukatun ƙashin kansu. Mai shari'a James Kolawole Omotosho ya ba da umarnin tsare Ali Bello da ɗan canjin da kuma Hudu, wanda a halin yanzu ya ɓuya, a kan laifuffuka 10 da EFCC ta gurfanar da su a kai. Hakan na zuwa ne watanni kaɗan bayan dambarwar EFCC da gwamnatin jihar ta Kogi akan zargin karkatar da naira biliyan 20 na tallafi da gwamnatin tarayya ta ba da domin biyan bashin albashin ma'aikata. Kakakin hukumar ta EFCC Wilson Uwujaren ya ce ana zargin su ne da karkatar da kuɗaɗen a lokuta daban-daban a tsakanin shekarar 2021 zuwa yau. Sai dai ko da aka karanta musu tuhumar da ake musu a gaban kotu, dukkanin mutanen sun musanta wannan zargi. A nan kuma gwamnatin tarayya ta bayyana cewa shirin nan da ta bullo da shi na ba da lada ga mutanen da suka tsegunta mata barayin da ke satar kuɗin gwamnati ya daina yin tasiri saboda mutane sun ja baya daga gabatar da bayanan da ake buƙata. A ƙarƙashin shirin da aka amince da shi a shekarar 2016, gwamnati ta amince a baiwa kowane mutum ɗaya, wato kowane mutum da ya gabatar da irin waɗannan bayanai kuma aka gano kuɗaɗen, tsakanin kaso 2.5 zuwa kaso 5 cikin ɗari na kuɗin da aka kwato. Ministar kuɗin ƙasar nan Hajiya Zainab Ahmad ta ce gwamnati ta yi nazarin gabatar da wannan tsari ne a ƙarƙashin shirinta na yaƙi da cin hanci da rashawa, abin da ya kai ta ga kafa wani kwamiti da yake ɗauke da wakilan gwamnati da kuma na hukumomin yaƙi da cin hanci irin su EFCC da ICPC da hukumar tsaro ta DSS da kuma sashen rundunar 'yan sanda da ke yaƙi da almundahana na NFIU. Zainab Ahmed ta ce ganin yadda aka samu koma baya wajen samun bayanai ya sa gwamnati ta ƙaddamar da tarurruka a shiyoyin ƙasar nan daban-daban, abin da ya nuna mata cewar mutane na fargaba wajen gabatar da bayanai irin waɗannan jami'ai da ke satar kuɗaɗen talakawa. Bayan ƙaddamar da shirin, gwamnatin Najeriya a ƙarƙashin gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari ta yi nasarar ƙwato biliyoyin kuɗaɗe a hannun jami'an gwamnati, abin da ya kai ta ga ɗaure wasu daga cikinsu waɗanda aka samu da laifi. Nan kuma gwamnatin tarayya ta buɗe sassan da aka rufe a hanyar da ta tashi daga Kano ta bi ta Kaduna zuwa Abuja baki ɗaya domin zirga-zirgar ababen hawa a lokacin bukukuwan Kirsimeti da sabuwar shekara. Yanzu haka dai duk hanyar mai nisan kilomita 380 da za ta kasance a buɗe daga yanzu har zuwa watan Janairun shekarar 2023. Daraktan kula da manyan tituna da gyare-gyare na ma'aikatar ayyuka da gidaje ta tarayya Folorunsho Eson shi ne ya bayyana hakan a Zaria a sa'ilin da ya kai ziyarar duba aikin hanyoyin. Daga Abuja zuwa Zaria mun lura da cewa babu shingaye, don haka babu shamaki ga wanda ya biyo titin daga Abuja har zuwa Kano a halin yanzu, a cewar Omotosho. Wannan ita ce babbar hanya a dukkanin yankin arewa maso yamma, wato a cewar Folorunsho Eson.
Wannan ita ce babbar hanya a dukkanin yankin arewa maso yamma ko ma arewa baki ɗaya, don haka ba ma son samun wata matsala a wannan lokaci na bukukuwan Kirsimeti. Wasu daga cikin masu amfani da hanyar sun bayyana ra'ayoyinsu game da cire shingayen da aka yi daga kan hanyar.
Za mu samu sauƙin gosulo haka da wani kada haɗar haka. Duk za mu samu sosai insha Allah. Za mu samu sauƙi.
Insha Allah muna tunanin haka. Sannan kuma ina mai ba da shawara akan wannan gadar. Kafin a zo yin ta, yadda al'umma za su samu sauƙi, ya kamata a share wannan gurin, a samu wata hanyar kafin ma a zo yin gadar. Yadda idan an zo yin gadar, daman mutane sun riga sun saba bin wata hanyar, ba ma sai an sha wani wahala ba. Amma yadda ake fama a zo a toshe hanya, babu wata hanyar, ga kuma wata hanyar an toshe ana aiki, abin babu daɗi. Kuma abu ne ba na lokaci ɗaya ba, wata ɗaya, wata biyu, ko kuma sati ɗaya, sati biyu, abu ne da zai ɗau lokaci ana yi.
Alhamdulillah, mu daman burin mu 'yan Kaduna da sauransu duk masu bin Zaria Road daga nan Habba Dagiri Seme Boda, muna jin daɗi a buɗe mana wannan hanyar. Mun gode.
To nan kuma ƙungiyar dattawan Arewa da ake wa lakabi da Northern Elders Forum ko NEF a taƙaice ta nuna damuwa game da zargin cewa wasu 'yan siyasa sun dukufa wajen sayan katunan zaɓe daga hannun jama'ar yankin. Ƙungiyar ta ce sayar da katin zaɓe yana da hatsari sosai saboda zai iya cutar da yankin. Dr. Hakim Baba Ahmed shine kakakin ƙungiyar, kuma ya shaida wa kafar yada labarai ta BBC cewa sun daɗe da samun labarin yadda ake zagayawa ana karɓar katunan zaɓen jama'a, musamman ma mata. Ya ce masu yin wannan abu na bijiro da wata dabara ta shawo kan mutane su ba da katunansu da sunan taimaka musu wajen shiga wani shirin yaƙi da talauci. A cewarsa, Arewa ita tafi yawan masu rijistar zaɓe tun fil azal, musamman ma wannan zaɓen da mutane da yawa ke ta ribibin ganin sun kaɗa ƙuri'a. Abin da muka fahimta dai shine wata dabara ce ta rage ƙarfin masu zaɓe. Kamar ni da kaina muna takara, wato kamar ni da kai ne muna takara, sai na je na ga inda kake da ƙarfi, sai na je gurin na saye katunan daga hannun mutanen da na san za su jefa maka ƙuri'a, a cewar Hakim Baba Ahmad. Ya ƙara da cewa wannan dabara ta ƙwace wa mutane katin zaɓen su na faruwa ne a kowace jam'iyya, ba wai wata jam'iyya ɗaya guda ɗaya tilo ba. To nan kuma shugaban hukumar zaɓen ƙasar nan INEC, Farfesa Mahmud Yakubu, ya ce tun daga shekarar 2019 zuwa yau an kai hare-hare akan ofisoshin hukumar har sau 50 a jihohi 15 na ƙasar nan. Ya bayyana haka ne a ranar Juma'an nan sa'ilin da yake bayani ga kwamitin Majalisar Wakilan ƙasar nan da ke bincike akan barnar da aka yi wa INEC. A cewar Farfesa Mahmud Yakubu, an kai hari har sau 8 a shekarar 2009 a ofishin INEC, sau 22 a shekarar 2020, sau 12 a shekarar 2021, sa'an nan kuma a 2022 da muke ciki an kai hari har sau 8. Shugaban hukumar ta INEC ɗin dai ya ce an fi kai har-haren kan ofisoshin hukumar a jihar Imo, inda aka kai har sau 11, sa'an nan kuma sai jihar Osun inda aka kai har sau 7. Galibin hare-haren an kaddamar da su ne a jihohin da ke shiyar kudancin ƙasar nan. Farfesa Mahmud Yakubu ya ce duk da irin waɗannan matsaloli suna ci gaba da gudanar da shirye-shiryen da suka kamata domin tsara zaɓe mai inganci a ƙasar nan. To daga batun zaɓe sai kuma na shari'a, inda gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya ce takardun sa hannun hukuncin ya rataye fitaccen malamin addinin musuluncin nan Abdul Jabbar Nasiru Kabara kawai yake jira, a cewar jaridar Aminiya. Wata kotun addinin musulunci, wato wata kotun shari'a musulunci da ke zamanta a Kano, ta zartar da hukuncin kisa ta hanyar rataya a bisa zargin malamin da yin ɓatanci ga fiyayyen halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Da sanyin safiyar Juma'a Alhamis ne aka gurfanar da Sheikh Abdul Jabbar a gaban kotun Ƙofar Kudu da ke birnin Kano. Tun da fari dai mai shari'a Ustaz Ibrahim Sarki Yola ya ce ya gamsu da shaida da hujjojin da aka gabatar masa game da karar da ake wa Abdul Jabbar ta yin ɓatanci ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Ya ce hujjojin sun bayyana cewa Abdul Jabbar ne ya kirkiro dukkanin waɗannan kalamai a cikin karatunsa. Don haka kotun ta same shi da laifin aikata laifin da ake tuhumarsa da shi, wanda aka shafe watanni 15 ana shari'a.
Bayan yanzu dai muna Kano, inda kwalejin 'ya'yan mayaƙan saman ƙasar nan da ke garin Kwa a jihar Kano ta gudanar da gasa tsakanin gidajen ɗaliban da ke harabarta, inda kowane rukuni ke da launi na daban. Tsaffin hafsoshin saman ƙasar nan da dama ne suka halarci gasar, sa'an nan an samu wakilci daga sauran hukumomin tsaro da malamai da iyayen ɗalibai da 'yan uwa da abokan arziki a wurin. A yayin gasar dai an gudanar da wasanni da dama da suka hada da tseren ya da ƙanin wani da fareti da ƙwallon ƙafa da kuma jan igiya. Shugaban gasar, Air Vice Marshal Hassan na Shehu mai ritaya, ya ce irin waɗannan wasanni na da mahimmanci ga ci gaban matasa, inda ya jaddada buƙatar tantance yara da za su zama taurari a nan gaba a fagen wasanni daban-daban tun da wuri.
A wannan al'amarin mun yi organizing nashi saboda yaranmu, saboda part of academics da muke yi akwai co-curricular activities. Shi harkan ƙwallo, harkan sports yana cikin co-curricular, yana cikin academics da muke yi. Sannan kuma a Air Force daman kowace Laraba, saboda ƙarfafa sport da muka yi, muna yin ana organizing din sport a ranar Laraba a duka Air Force Secondary School.
A nasa jawabin, babban kwamandan kwalejin ya ce ta hanyar wasanni ana samun haɗin kan al'umma, don haka rundunar sojin saman ƙasar nan ta bashi muhimmanci.
To ana shirya irin waɗannan wasannin ne domin a shirya yara jikinsu su yi ƙarfi, su yi lafiya. Yawwa, tunaninsu ya yi kaifi. Lokacin da suka fita suna makaranta ko sun tafi university da sauransu, a nan za a samu waɗanda za ka ga suna buga ƙwallon ƙafa na World Cup, su samu medals na gold da silver da bronze. Haka nan kuma sauran wasanni, misali a ce wasan kwando, ƙwallon kwando da sauransu, duk a nan ake fara shi. Idan suka fara ya zamana kuma sun yi ƙarfi a kai, sun ƙwarance da sauransu, to shi ne fa za mu rinƙa samun mutane suna wakiltar ƙasar nan Najeriya ko a Olympics ko kuma a World Cup.
A ƙarshen gasar dai an raba kyaututtuka ga ƙungiyoyin da suka yi nasara tare da yin ƙayatattun shagulgula. Sannan kuma gwamnatin jihar Niger ta sanar da shirin sake buɗe makarantun firamare da sakandare da aka rufe a ƙananan hukumomin Rafi da Shiroro da kuma Munya saboda hare-haren 'yan bindiga. Gwamna Abubakar Sani Bello ya bayyana haka a yayin buɗe wasu ɗakunan kwanan ɗalibai da gidajen ma'aikata da ɗakunan karatu da cibiyar kashe gobara a jami'ar Badamasi Babangida da ke Lafai. Ya ce za a buɗe makarantun ne bayan gagarumin ci gaban da aka samu ta fuskan tsaro wanda ya shafi waɗannan ƙananan hukumomi. Ya ƙara da cewa gwamnati za ta ci gaba da ƙarfafa tsaro domin kiyaye yara 'yan makarantar da ke yankunan. Ya ce ɗakunan ƙananan ɗalibai da sauran wuraren za su rage ƙalubalen da ɗalibai ke fuskanta a jami'ar. Yanzu kuma sai batun kiwon lafiya, inda hukumar lafiya ta duniya, wato hukumar lafiya a matakin farko, ta ce kimanin 'yan Najeriya miliyan 55 ne aka yi musu allurar corona cikakkiya, a yayin da miliyan 60 aka yi musu ta farko. Shugaban hukumar Faisal Shu'aibu shine ya bayyana hakan a ranar Alhamis a Abuja a yayin nazari akan nasarar da hukumar ta samu. Ya ce hukumar na ƙoƙarin yi wa kaso 70 cikin 100 na mutanen da suka cancanta a watan Disambar da muke ciki, kuma an ƙara tsammanin da ake yi na yi wa al'ummar ƙasar nan cikakkiyar allurar da suka kai kaso 53 na yawan 'yan ƙasa, a yayin da kaso 63 za a yi wa matakin farko. Ya kuma yaba wa gwamnonin jihohin Nasarawa da Jigawa da Kwara da Kaduna da kuma Borno saboda samar da yanayi mai kyau ga hukumar lafiyar. Nan kuma shirin namu zai ja birki, alabashi bayan dawowarmu daga takaitaccen hutu za mu dora da ƙarin wasu labaran. Ku biyo mu. Sai dai kan sannan za ku ji cewa wasu ƙungiyoyi a arewa sun buƙaci da a daina safarar kayan abinci zuwa shiyar kudancin ƙasar nan. Ku biyo masu sashen labaran kasuwanci da cinikayya domin jin wannan da ma wasu. To madalla, barkanmu da dawowa. Kuna iya bibiyar ma adireshin mu na intanet channelstv.com ko Ko kuma ku lalube mu a shafin sada zumunta na YouTube ta hanyar yin amfani da wayoyinku na hannu ƙirar Android ko iOS daga rumbunan wayoyin na adana bayanai. Da zarar kun sauke manhajar tamu ta Channels TV ko Channels 24, babu shakka za ku ci gaba da samun labarai da ɗumi su a tafukan hannunku. Haka kuma an tsara manhajar mu ta shaidun gani da ido domin ku riƙa aiko mana da hotuna ko bidiyo ko kuma labaran da ke faruwa a yankunan da kuke. Da zarar kun sauke manhajar, sai ku dangwale ta da ɗan yatsa, sa'an nan ku shafi kanta, nan take kuma za ta buɗe muku wani jadawali. Daga nan kuma sai ku bi ƙa'idojin da aka zayyana domin aiko mana da saƙonni. Sai mun ji daga gare ku. To yanzu kuma shirin namu zai ɗora, inda gamayyar ƙungiyoyin arewacin ƙasar nan da aka fi sani da Northern Consensus Movement a turanci ta umarci 'ya'yanta da ke hada-hada ko kuma yin safarar kayan abinci da sauran kayan masarufi zuwa shiyar kudancin ƙasar nan da su dakatar da kai kaya yankin. Ƙungiyar ta ɗauki matakin ne domin nuna rashin jin daɗin ta game da kisan da take zargin ana yi wa fatake 'yan arewa da kuma mazauna yankin. Shugaban gamayyar ƙungiyoyin, Auwal Ibrahim Aliyu, ya shaidawa BBC cewar daga farkon watan Disamba da muke ciki an kashe sama da 'yan arewa 100, an kuma ƙona motoci sama da 50 a kudancin ƙasar nan. Ya ƙara da cewa wani abin takaici ne da nuna alhini shi ya sa muka ɗauki wannan mataki domin nuna wa 'yan arewa cewa akwai waɗanda suka damu da abin da ke faruwa, akwai waɗanda za su kare mutunci tare da miƙa har da kishin halin da suke ciki. Abin da yake damun mu shine 'yan kudancin ƙasar nan da ke zaune a arewa babu wanda yake tsangwamar su, suna gudanar da harkokin kasuwancinsu, sun mallaki gidaje na ƙashin kansu, sun mallaki shaguna da gonaki da manyan kadarori na tiriliyoyin nerori. An yarda da su, an aminta da su, da an aminta an ba su miliyoyin nerori, amma babu ɗan arewan da zai ce maka yana da taki guda na fili ko shago. Me yasa ba za su zauna lafiya da nama a can ba, sai dai su riƙa bi suna kashewa ko kuma ƙona mana dukiya, a cewar Auwal Abdullahi. Nan kuma hukumar da ke kula da harkokin cinikayya ta Amurka na jagorantar wani zaman tattaunawa da 'yan kasuwar nahiyar Afirka. Taron dai da ke gudana na gudana ne a gefen babban taron Amurka da shugabannin ƙasashen nahiyar Afirka wanda yake gudana a birnin Washington a halin yanzu. Wannan taro na gudana ne tare da haɗin gwiwar ƙungiyar 'yan kasuwar Afirka da ake lakabi da USABF a taƙaice. Taron na mayar da hankali ne akan yadda za a haɗa kai domin bunƙasa harkokin cinikayya da kuma sanya hannun jari da zai ciyar da tattalin arzikin Afirka gaba don a dama da nahiyar a fagen kasuwancin duniya. A yayin wannan babban taro akwai sashi da aka ware domin zaman ƙulla yarjejeniyoyi tsakanin 'yan kasuwar Amurka da takwarorinsu na nahiyar Afirka da ake yi wa lakabi da Deal Room ko kuma ɗakin ƙulla yarjejeniya. Wannan ɗaki zai kasance ɗauke da manema labarai, inda wakilan ƙasashen nahiyar Afirka da takwarorinsu na Amurka a fagen kasuwanci za su sanar da ƙulla yarjejeniyoyi a tsakaninsu. Daga fannin labaran ƙetare kuma, shugaban ƙasar Ghana Nana Akufo-Addo ya ce makwabciyar ƙasarsa Burkina Faso ta gayyaci sojojin haya daga kamfanin Wagner na ƙasar Rasha. Ya bayyana hakan ne a yayin wata tattaunawa da sakataren gwamnatin Amurka Antony Blinken, inda ya bayyana hakan a matsayin abin tsoro. Hakan dai na zuwa ne a daidai lokacin da Ghana ke nuna damuwa akan karuwar fantsamar masu ikirarin jihadi a yankin ƙasashen kudu da hamadar Sahara. Shugaban ƙasar ta Ghana Nana Akufo-Addo ya ce sojojin hayar Rasha na kan iyakar arewacin ƙasarsa. Ya ce ya gano cewa an baiwa sojoji wani wajen haƙar ma'adinai ne a matsayin ladan aikinsu domin yaƙi da masu ikirarin jihadi. Mutane 10 ne suka mutu, ciki har da ƙananan yara biyar, sakamakon wata gobara da ta tashi a wani gida a kusa da Lyon da ke Faransa, a cewar hukumomin ƙaramar hukumar. Wata sanarwa da hukumomin suka fitar ta ce wata gobara mai ɗan karen girma ta tashi a gini mai hawa bakwai da ke unguwar Volkswagen.
Mutane huɗu na cikin mawuyacin hali a yayin da mutum 10 suka ji ƙananan raunuka, cikinsu kuwa har da ma'aikatan kashe gobara guda biyu. Ma'aikatan kashe gobara 170 ne suka yi ta fama har ta kai ga kashe ta. Olivier Klein, ministan birane da gidaje na lardin Bonn, ya wallafa saƙo a shafinsa na Twitter a ranar Juma'an nan da safe inda ya ce alƙaluman mutanen da suka mutu sun jefa mu a cikin tashin hankali. Ministan harkokin cikin gida Gerald Darmanin ya ce kawo yanzu ba a san abin da ya haddasa gobarar ba, kuma ya yaba wa ma'aikatan kashe gobara game da yadda suka kuɓutar da mutane waɗanda suka shiga mawuyacin hali. Ya ƙara da cewar ƙananan yaran da suka mutu 'yan tsakanin shekaru 3 ne zuwa 15. Mr. Darmanin ya ce ranar Juma'a za a soma gudanar da bincike game da abin da ya haddasa gobarar. Yanzu kuma sai fagen wasanni, inda hukumar ƙwallon ƙafa ta duniya FIFA ta sanar da alƙalin wasan ɗan ƙasar Poland Szymon Marciniak a matsayin wanda zai jagoranci wasan ƙarshe na gasar cin kofin duniya ta Qatar da za a yi a ranar Lahadi tsakanin Faransa da Argentina. Marciniak mai shekaru 41 ya jagoranci wasannin ƙungiyoyin biyu a cikin wannan gasar ta Qatar. Shi ya yi alƙalancin wasan da Argentina ta yi nasara a kan Australia a zagayen 'yan 16 da kuma nasarar da Faransa ta yi a matakin rukuni a kan Denmark. Al'ummar ƙasa, wato al'ummomin ƙasarsa su guda biyu, ko kuma 'yan ƙasarsa guda biyu, Pawel Sokolnicki da Tomasz Lis Kawesh, su ne za su taimaka masa alƙalanci a wasan na ƙarshe a ranar Lahadi mai zuwa. Dukkaninsu sun taɓa jagorantar wasanni a gasar cin kofin duniya na 'yan ƙasa da shekaru 18 da kuma gasar Euro a shekarar 2016. Kociyan Manchester United Erik ten Hag ya ce ya yi imanin cewa sayar da ƙungiyar abu ne mai kyau wanda kuma ya kamata. Ya ce hakan kaɗai zai sa United ta iya shiga tsara kamar makwabciyarta Man City da kuma Newcastle. Magoya bayan ƙungiyar ta Old Trafford sun sha yin bore domin neman iyalan Glazer da su sayar da ita. A wannan karan mamallakin ƙungiyar, wato mamallakan ƙungiyar, sun ce za su yar da ƙwallon mangwaro domin su huta da kuda. A shekarar 2005 ne iyalan Glazer suka sayi Manchester United akan kusan dala biliyan 1.5. Ten Hag ya ce irin yadda gasar Premier Ingila ke daɗa zafi, sayar da ƙungiyar zai samar mata da ƙarin kuɗaɗen sayan sabbin 'yan wasa. To da kuma haka labaran suka kammala. A madadin dukkanin wanda suka taimaka gurin kawo muku su, ne Abubakar Salihu ke ce da ku wasalamu alaikum. Mu ci gaba da kasancewa cikin ƙoshin lafiya. Allah ya ba mu alkhairinsa, amin.